Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 16. Wanda marubuciya Billy Esfari ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai da suka kammala girkin tsaf, wanda fiye da rabin shi Bilkisu ce ta yi da yake da fadukan makaroni ne da ta sha kifi sosai da wake. Sosai mom ke santa, shi yasa yaya Mahmud ya ce su dafa mata ita, sannan suka feshi ko'ina da turarruka masu matuƙar ƙamshi, suka kunna AC. Sai fat ɗin ya koma tamkar na wata sabuwar amarya. Zaunawar suke da wuya suka jiyo tsayawar motar Daddy. Da gudu Bilal da Bassam suka rugo suna faɗin, "Daddy, oyoyo." Ganin mom ya sa Bilal tsayawa ba tare da ya ƙaraso ba. Juyawa ya koma daga ciki yana faɗin, "Aunty Fili, ki fito, ga mom nan, kada ta iske ki." Jikinsa rawa yake. Da sauri ya Mahmud ya ɗauko shi yana faɗin ya kwantar da hankalin shi, babu abin da za ta yi mishi. Duba ka gani, ga yaya Basma, ga yaya Batul, ga Aunty Bili ita ma zaune duka. Ba za mu bari mom ta yi maka komai ba, ka ji ko? Bilal da lokacin jikinsa bai daina rawa bai kalli Batul ya ce, "Yaya ki kai ni toilet, zan yi fitsari." Gani yadda ya ruɗe ya sa gaba ɗayansu suka taru suna rarrashinsa cike da kulawa, suna jin daɗi, suna jin ba daɗi a zuciyoyinsu. Mom ce ta yi sallama a daidai ƙofar falon haɗe da ɗago labule. Allah sarki, uwa uwa ce, komai mugun halinta. Cikin jin daɗi su gaba ɗayansu suka rugo a guje, har da yaya Mahmud, suka rungume ta. Aikuwa kamar jira Bilal ke ya ruga a guje cikin toilet har fitsarin na fuffuto mishi. Bayan Sabili ta bi ta samuwar fitsarin ya gama fitowa wandon shi, tsarki ta masa, sannan ta kwaninsa suka fito tare. Sai ta tana kallon yadda mom ke bin yaranta ɗaya bayan ɗaya tana rungume su tare da yi musu sumbata a goshi, tana kawowa kan yaya Mahmud ta ce, "Kai kam ka yi girma da yawa, ka bari ya sai Allah ya nuna mana na kawo maka matar da za ka aura, in ya so ta wakilce ni." Bubbuga kafa ya shiga yi tamkar ƙaramin yaro kafin ya ce, "A Mommy, ba zan yarda da wannan wayan ba." Rungume ta yi saurin yi tare da cewa, "Welcome back, mun yi missing ɗinki Mommy. Ji muke kamar a kango muke babu ki." Cikin farin ciki ta dinga kallon yaran nata ɗaya bayan ɗaya, tana jin wani irin nishaɗi na ƙara bayyanawa ƙarara a fuskarta. "I love you so much ‘ya'yana, na yi missing ɗinku nima. Gaba ɗaya ji nake kamar rayuwar tawa na yi missing, ba daɗin ku ba ku. Allah ya yi muku albarka." Gaba ɗayansu suka amsa da amin suna dariya tare da rungume ta a tare. Bili da ke gefe riƙe da ɗan uwanta ta ji na ma a ce mom za ta iya gwada musu ko kaɗan ne daga cikin irin wannan soyayyar da take nunawa tsakaninta da 'ya'yanta. Tabbas ta tabbata babu wani sauran bakin ciki ko damuwa da za ta samu gurbi a cikin gidansu. Amma kash, ta san inda in ba ikon Allah ba wani abu ne mai matuƙar wuya a gare ta. Cike da sha'awa ta ci gaba da kallon yanayin da mom ta kasance ciki ita da 'ya'yanta kafin ta fara yunƙurin tako a cikin tsoro da fargaba. A hankali ta ƙaraso wajen, a lokacin hannunta na riƙe da na Bilal, wanda takun tafiyar su ta sa hankalinsu ya dawo ga 'yar uwarsu. Cikin jin kunyar abin da suka yi na mantawa da su suka ƙaraso wajen gaba ɗayansu kamar sun haɗa baki, in banda Bassam da ya kasa sakin hannun Mommy tamkar za a ƙwace shi, suna faɗin, "Ki haƙuri sister," tare da riƙo hannunta suka ƙaraso wajen mom da ta yi sororo tana kallon su. Cikin yi na murya Brili ke furta, "Sannu da zuwa mom." Har mom ta ɗauke kai cikin ɗaura fuska, sai kuma ta tuna da wani abu. Jiyowa ta tana murmushin da bai kai ciki ba, ta rungumo Bila a jiki tare da faɗa mata a kunne, "Maza ki je ki ja ƙannenki ku fitar min kafin bayyanan muku da sabon halina wanda ba ku sani ba."
Ina son na ganni da gani sai jini na dan na yi kewarsu. Ɗago Bili da jikinta ya fara rawa ta cikin lokaci guda tana dariya ta ce, "Thank you, daughter." Ta faɗa tare da dokowa ta riƙa Bilal tare da ya fara faman ja baya yana ɓuya a bayan 'yar uwar shi. Ta ce, "Kai yaron Ummi yau ba magana," sannan ta wuce ba tare da ta kalli kowannensu ba. Murmushi suka yi cikin jin daɗin ganin yadda mom ɗinsu ta karɓi 'yan uwansu ba tare da tsangwama ba. Murmushin ita ma Bili ta yi tana ƙoƙarin danne damuwar da ke neman taso mata. Lokaci ɗaya kuma hawaye na neman bayyana idanuwanta. Da sauri ta dukar da kanta tana faɗin, "Yaya Mahmud, yaya Basma, Tuwini, bari na je na sanyo wa Bilal wando sai na dawo." Ba tare da ta jira me za su ce ba ta yi saurin ficewa daga falon. Hawaye ne da ke kokawar fitowa idanuwanta suka gangaro mata a fuska. Da gudu ta bar part ɗin ta nufi ɗan garden ɗin da ke tsakanin part ɗin Momi da Ummi da kuma Daddy. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," take fada tana kuka. Bilal ya rungume ta ya ce, "Aunty Bili, ki daina kuka, ai mu ma muna da umminmu. Mu tafi mu mata yadda mom ta yi wa su yaya Basma. Kuma ni ba zan koma wasa da yaya Bassam ba tunda ya ƙyale ni dan ya ga mom ɗin shi. Allah ya sa ma ta sake komawa ko? Allah ya sa ma ta sake komawa ko?" Murmushi ne ya kubuce mata abin da Bilal ke faɗa lokacin tana kuka. Rungume shi ta yi ta wani ɗan lokaci sannan ta kunna famfo da ke gefen a cikin ɗakin yaya Mahmud wanda ta wanke fuskarta. Jiyawa ce tana kallon Bilal. "Bilal, kada ka kuma yin addu'ar nan ka da kai ɗazu, kaji? Idan 'yan uwanmu suka ji ba za su ji daɗi ba kuma za su yi fushi da mu. Kana son haka?" Girgiza kai ya ce, ta ce, "Good boy, ita ma ummanmu ce kuma suna son ta yanda suke son ummanmu. Don haka dole ne mu ma mu so ta kamar yadda muke son Ummi, kaji ko?" "Eh mana, ni na fi son Ummi na a kanta." "Shikenan, yanzu sai mu je ko? Za ka faɗa Ummi na yi kuka?" Girgiza kai ya tare da langaɓe shi gefe sannan ya ce, "A ba zan faɗa ba, ba na son ranta ya ɓaci." Ta ce, "Ba ni biyar." Ta faɗa suka tafa hannu ta riƙo hannunsa suka nufi part ɗinsu suna wasa kamar babu abin da ya faru. Daddy kuwa part ɗin Ummi ya wuce tare da ita zaune ta yi shiru tana tunanin yadda kuma zaman nasu zai kasance yanzu. Jin sallamar sai ya sa ta fito daga duniyar tunani, murmushi ta saka mishi tare da tasowa ta rungume shi. "Sannu da dawowa, angon mom. Ina fatan kun zo lafiya." Shiru Daddy yana tunanin wai Ummi wace irin mace ce da ba za ta taɓa barin damuwa ko ɓacin rai su yi galaba a kanta ba. Ɗago ta yayi tare da manna mata kiss a goshi ya ce, "Rabatul Bait, me yasa baki kishi a kaina ne ko kaɗan?" Murmushi ta bayan ta sake shi, haɗe da juyowa ta dawo kan kujera, sai ga hawaye suna bin kuncinta cikin rikicewar da tashin hankali ya karaso wajenta tare da yin kneel down a gabanta cikin damuwa tare da yin nadamar abin da ya faɗa ya ce, "Ki gafarce ni, Ummu Bilkis, idan abin da na faɗa ya sa kika shiga cikin wannan halin, na tuba, ki haƙuri ki yafe ni." Rintsa idanuwa ta hawaye suka ita fitowa daga idanuwanta suka yi kwance a fuskarta. "Abu Mahmud, ka nemi tsarin Allah da in fara bayyana tsantsar kishin da nake yi a kanka, domin zai sanya adalcin da kake da shi a tsakanina ni da matarka ya yi rauni, saboda tsoron kada ka rasa ni ka manta sunan da nake da shi. Aisha fa aka ce, wallahi da jin sunan zaka san cewa tana da matuƙar kishi akan da abin da take so, amma kuma Allah da ya sanya kishi a ƙirjina sai ya mini kyauta da ilimin da zai dinga jagoranci a kaina. Ka yi haƙuri, ina son ka kuma ina matuƙar kishinka fiye da yadda kake tunani, Abu Mahmud." Rungume ta shi ma hawayen na zubo mishi saboda tausayinta akan yadda take nuna mai tsantsar so. "Ki haƙuri, Rabatul Bait. Ke ta musamman ce a wajena, ni ma haka daɗin yara." Suna haka ne su Bili suka shigo suna dariya. Da gudu Bilal ya rugo yana "Oyoyo Daddy." Dariya Daddy ya tare da cewa, "My boy, da na biyo ka ba Da na biyo ka bashi ɗazu ina kallon ka, baka zo ka yi min oyoyo ba, sai dai ba sani min. Sorry Daddy, ya faɗa yana kallon Ummi da ke dariya. Mom na shiga ɗaki ta ciro waya ta kira Hajiya Kilishi. Ringing biyu ta yi ta ɗauka ta ce, "Hello amarya a gidan Alhaji, me labari?" Daidai wallahi ƙawata, ya kika isa, kin isa lafiya dai ko? Ta ce, "Lafiya kalau. Ke ni shafa min na ji in ce dai ko baki manta ba." Ta ce, "Bar kawai ƙawata, kin ga yadda Alhaji na ya rikici. Wallahi shi kan shi idan ya zo yau sai ya gane ba shi da wayo. Ita kuwa wacan banzar da zarar yau mun keɓe da Alhaji, wallahi karyarta ta ƙare. Dan da ita har yaranta sai na gasa musu aya a hannu kafin na salwantar da rayuwarsu." Batul ce da ke laɓe tun ɗazu da ta zo shigowa ta ce wa mom ta zo ta ci abinci, ta ci karo da kalaman da ke fita daga bakin mahaifiyarta. Ta saurin rufe baki tana hawaye, fuska ɗauke da mamaki, ta dinga ja da baya har ta bar wajen ta nufi ɗakinsu cikin tashin hankali. Ita kuwa mom hankali kwance ta dinga wayarta da Hajiya Kilishi tana ci gaba da ɗora ta akan muguwar hanya. Batul na shiga ɗakinsa ta fada jikin Basma tana cewa, "Yaya Basma, mun shiga uku, wallahi mun bata canja ba ko kaɗan. Har yanzu zuciyarta na nan cike da tsanar Ummi da 'yan uwanmu." Nan ta zayyana Basma duk abin da ta ji mom na faɗi a waya. Sosai hankalin Basma ita ma ya tashi. Kasancewar Basma ta fi ta shekaru ya sa ta fahimci cewa har sai matuƙar daɗin su ya samu keɓewa da mu hakan zai iya faruwa. Don haka ya zama dole su dakatar da faruwar hakan. Dago Batul ta yi ta ce, "Ki shiru ‘yar uwa, ba za mu taɓa bari hakan ya faru ba. Za mu dakatar da mom don kautar da ita daga bala'i lokaci ɗaya, kuma don mu taimaki Ummi da 'yan uwanmu daga cutuwa." Hannu ta sa ta goge hawayen idonta kafin ta ce, "Ta yaya kenan yaya Basma?" "Yauwa, aikin san jiya da su Papi suka zo Ummi ta ce musu ba ni da lafiya ne, na yi fama da ciwon ciki ko kuma Daddy ya san da haka. Don haka da zarar mun ga mom ta tafi part ɗin Daddy zan faɗa ƙasa. Na dinga murje-murje ina kuka, ke kuma sai ki ruga ki kira wata. Haka zan dinga kuka sosai har safe ta yanda hankalinta da na Daddy zai tashi. Kin ga daga nan dole za ta dawo ta kula da ni. Tsoro na ɗaya kada bacci ya kawo min ziyara." Rungume ta Batul ta yi tana faɗin, "Wow, nice, nice idea. Allah ya sa kada yaya Mahmud ya kwafsa mana tunda bai san abin da ke faruwa ba. Kin san zai iya cewa zai kula da ke kuma ya kai ki asibiti." To amin, insha Allah hakan ma ba zai faru ba. Idan ko ya ce zai kai ni asibiti, to wallahi rirriƙe mom zan yi in yi ta mata kuka ina neman gafarar ta. Kin ga kuwa ba za ta yarda ba, kafar ta kafa ta za a je asibitin. Dariya suka yi tare da tafewa cikin farin cikin samun mafita da suka yi. Mom na gama waya ta fada toilet ta yi wanka, simple makeup ta yi, ta saka wata doguwar riga mara nauyi lemon green ta yaga katon black belt a sama shi ma mara nauyi. Ta yi kyau sosai. Fitowa ta yi don jiran tsammanin kira daga Daddy. Jin motsin fitowar ta yasa su masu Batul fitowa, fuskar su ɗauke da fara'a suka ce, "Mom, sannu da fitowa. Abincin da kika fi so fa yana ready." Ta ce, "Da gaske?" Suka ce eh, suka faɗa tare da yi mata iso kan dining table. Daddy kuwa bayan su Bilkisu sun shige ɗaki kallon Ummi ya ce, "Rabatul Bait, yunwa nake ji. Zan samu a bani abincin ci?" Ta ce, "Gaskiya ba za ka samu ba tun daga amaryarka can ta dawo kuma yara sun shirya maku abin da za ku ci. Don haka ka tashi ka je, tana can tana jiranka, har ka shiga haƙƙinta." Shiru Daddy ya yi cike da jin kunyar yanda zai miƙe ya fita. Miƙe ya fita ko sosa ƙeyar kan shi ya yi tare da shafo kansa ya rasa me zai ce mata. Can ya samu wasu kalmomi da ba su da tushe suka fito a bakinsa. Rabatul Bait, yau abin hata kora da kuma horon yunwa. Dariya Ummi ta yi cikin ɗan basarwa ta ce, "Ko kaɗan babu maganar horo a nan, don na tabbata ‘yar uwata shirye take da ta baka tarba ta musamman.
Tare da cika maka ciki yadda ya kamata, kaga kuwa maganar Aisha ta yi maka horo ka manta da ita. Shiru Daddy ya yi, ya zuba Ummi idanuwa yana kallo, shi bai ce kanzil ba kuma bai tashi ba. Ganin haka ya sa Ummi zuwa wajen shi ta kama hannuwan shi ta miƙar da shi. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.